Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Daga asibiti kasuwa Ummi ta ce ya kai ta, suka shiga, yana bin ta kafa da kafa ɗauke da jakarta, suka yi cefane, shine biya kuɗin, sannan ya kwashi ledoji ya kai mota, suka koma gida. Sulala sun sani idan Hamma ya dawo ya ga datti sai sun raina kansu, baya duka, tsallan kwado yake saka su. Sai ka gwammace ma dukan ka yayi. Sun yi girki, kuskus suka dafa da miyar kifi, sannan sun share ɗakunan tas, sun saka bona. Sannan sun yi wanka, sun sauya kaya, sun saka tamfa iri ɗaya wacce Mama Zuwaira ta ɗinka musu. Ummi na dawowa sallah kaɗai ta yi saboda suna kasuwa, la'asar ta kama su. Su kuma Sulala suka shirya suka tafi Islamiyya gidan wani barista Ma'azu, abokin baban Sulala ne, wanda lokacin yana raye tare suka yi aiki a Supreme Court da 'ya'yansa. Ƙananan sa'annin Sulala suna da ustaz ɗin da yake koya masa karatun addini, nan suke zuwa suna haɗuwa da su su yi karatun. Gidan ya rage daga Saif sai Ummi. Shi ma bayan ya yi sallah ya fito yana kama wa Ummi aiki. Daman ce fanan tuwo ta yi da miyar agushi, shine ya yanka mata ogun da alayyahu, sannan ya ɓare mata magi, ita kuma ta ɗora tuwo da miya. Bayan ta yi blending ɗin kayan miyan, nan da nan Ummi ta gama tuwon shinkafar, sai miyar ta ƙarshe. Gab da magariba suka kammala komai. Ummi ita ta hana Saifuddin goge kicin ɗin, ta ce ya je ya yi wanka ya tafi masallaci, za ta ƙarasa. A gurguje ya je ya yi wanka, ya saka jallabiya ya tafi masallaci. Su Bama suna tare da Ibrahim a ɗakinsa na haraba, bai dawo ba sai da aka yi sallar isha'i. Ya iske su Lala a saman dining suna cin nasa abincin, suka yi masa sanda zuwa, ya amsa musu kai tsaye. Ummi kuma daman har ta yi wanka ta sauya kaya. Ita da Saifuddin suka ci nasa abincin a saman kafet. Saifuddin na ta santi, Ummi na masa dariya. Ya kalle ta yana faɗin, "Ummi, ki adana min sauran tuwon nan, gobe shi zan ci." Ummi ta ce, "Kar ka damu." Daga nan ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Saifuddin nan ya tankwashe kafa a gaban Ummi suna ta hira abun su. A nan take gaya masa motar ta na gareji. Da ta fita da ita da safe ta samu matsala, ya ce kada ta damu, za a gyara. Sulala kuma ɗakinsa suka shige suna gulmar Ummi ta yi banza da su saboda ta ga Hamma. Kanal Salahuddin Inuwa Lere haifaffen garin ƙaramar hukumar jihar Kaduna ne. Ya taso ya ga kakanninsa ma duka suna zaune a cikin garin Lere. Sannan a yadda labari ya zo musu, asalinsu suna daga cikin zuri'ar ƙabilun Fulanin Sanjaha da suka sauka a garin Lere, suka samu matsugunni, suka zama wasu al'umma a cikin garin. Mahaifinsu Malam Inuwa Lere makiyayi ne, sannan kuma manomi ne. Hajiya Suwaiba, wato iya kenan, ita ce mai ɗakin sa tun talalle, sannan auren zumunci aka yi musu a wancan lokacin. Sun haifi 'ya'ya 10 da ita, guda shida duka wabi suka yi. Da an haife su kwana 1 zuwa 2 suke komawa, sai akan Salahuddin sannan 'ya'yan suka fara tsaya mata. Daga shi sai Hashimu, sai Hayatu, sai ƙaramar ita ce mace wato Atika. Daga su kuma iya ko batan wata bata ƙara yi ba, suka tattara hannu wajen riƙe 'ya'yansu da ba su tarbiyya daidai misali iya ƙarfinsu. Iya tun a wancan lokacin ta fi Malam Inuwa zafi da faɗa, shi mai haƙuri ne sannan mai sanyin hali ne, saɓanin ita da take da zafi da tsauri akan wasu al'amuran. Kaf cikinsu Salahuddin ne ya yi karatun boko mai zurfi saboda hazaƙarsa, su kuma su Hashimu iyakarsu sakandare suka watsar, duk da a lokacin ba a wani damu da ingancin ilimi ba. An fi mai da hankali a neman na addini akan na zamani. Shi ma Salahuddin saboda gidansu babban gida ne a garin Lere, duk wani abin ci gaba da su ake farawa tun kakansu wanda ya haifi Malam Inuwa. Ya riƙe wata sarauta a fadar sarkin Lere, to bayan rasuwarsa sai sarautar ta bar gidansu, kuma abu ne na ɗakuna har huɗu. Shi yasa sai mulkin ya bar su, da yake su ma ba su damu ba. Shi yasa babu wanda yake nunawa sun haɗa jibi da sarautar garin. Salahuddin ƙoƙarinsa da hazaƙarsa ce ta kai shi matakin da ya taka kafin ya bar duniya. Mutum ne shi mai himma da naci akan abin da ya sa gaba, ba wai yana da saurin ɗauke abu ba ne a kansa, a'a. Tsabar naci ne yake bashi sa'a akan wasu abubuwan. Zuwansa makarantar sojoji ba dan ya iya ba, sai dan Malam Inuwa ya dafa masa shi yasa ya tafi. To kusan irin yanayin karatun a wancan lokacin, sai mutum ya fi shekara bai zo ganin gida ba. A irin haka ne har sai da Malam Inuwa ya kwanta ciwo ya rasu, Salahuddin bai sani ba, sai da ya shafe shekaru 2 sannan ya zo ganin gida, ya iske mutuwa mata kwana 2, har iya ta fita ta kaba, an raba gado, sauran 'yan uwansa sun ɗauki nasu, shi ma aka nuna masa nasa. Ya gaji shanaye da awakai, sannan da manyan gonakai.
Wannan zafin mutuwar yasa da ya koma bai ƙara dawowa Lere ba sai da aka yi musu passing out. Iya da sauran 'yan uwansa suka je taya shi murna, sannan suka dawo gida tare. Gadon sa Hashimu ya barwa ya haɗa da nasa, yana kular masa da nasu gonakin, kuma ya ce su yi ta nomawa, sai in ya tashi amfani da ita sannan zai karɓa. Watansa 2 a gida aka yi posting ɗinsa Maiduguri. Can ya tafi ya fara aiki, ya yi wata 6 bai zo gida ba. Ga lokacin wayar hannu bata shigo ba sai landline, ita kuma sai gidan wane da wane. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Yana can fafutukar aiki, aka tura shi ya ƙaro ƙwarewa a harkar aikin. Kana ƙarami a cikin sojojin sannan kana ƙara gogewa. Shekara ɗaya suka yi kafin su gama su dawo. Sai aka ƙara sauya masa gari, aka yi kudu da shi can Ekiti. To saboda yanayin aikin nasu sai ya daɗe bai zo gida ba. Akwai lokacin da ya haura shekara 2 har iya ta fara tunanin ko an kashe shi ne. Sai gashi abin da ya tarar ya bashi mamaki. Hashimu har ya yi aure bai sani ba, to ta ina zai sani? Suna can cikin daji, ba waya babu komai, sai godiyar Allah kawai. Salahuddin ba zai taɓa mantawa ba da taimakon wani manjo da ke jagorantar tim ɗinsu ya je ya yi karatun short service ɗinsa, wata 20 ya fito da rank ɗin second lieutenant. Ba zan ce lokaci ɗaya ya samu rank ɗin colonel ba, sai dai na ce ya jure gwagwarmaya da ya shafe akalla shekaru fin 20 yana bautawa gidan soja, sannan ana yi masa ƙarin girma har ya kai matakin kanal. Ya haɗu da Ummi Zaliha ne yana matsayinsa na kaftin a lokacin a garin Bungudu da ke jihar Zamfara. Lokacin da aka samu faɗa da rigima akan makiyaya mazauna garin da manoma, har rigima ta yi ƙamari, aka fara faɗa da kashe-kashe. Dalilin da ya sa gwamnatin Najeriya ta tura bataliyar sojoji da kuma 'yan sanda domin ba da tsaro da kuma tsawatarwa. To a wannan lokacin ne Salahuddin ya ga Ummi, suna daga cikin Fulanin da suka fito daga Bungudu. Ganin farko ya ta shiga ransa. To sai dai bai samu furta mata abin da ke ransa ba. Da hayaniyar talafa sai suka koma. To bayan tafiyar su babu daɗewa faɗan ya ƙara ɓarkewa. Wannan karan abin babu kyau, har da ƙona gidaje da kuma rasa rayuka da dama. Rigimar da ta sa mazauna garin suka riƙa barin gidajensu suna yin ƙaura. Cikin masu ƙaura har da Sunusi yayan Ummi, wanda shi ke riƙe da su tun bayan rasuwar iyayensu, ita da Zuwaira ita ce autarsu. Dama Sunusi mai ƙaramin ƙarfi ne, sannan kuma ya yi sana'o'i kala-kala saboda rufin asirinsa da na ƙannansa. Da shi ya tallafa musu suka yi karatu. Yana dillancin gidaje kuma yana sai da shanu, amma an fi saninsa a matsayin mai sai da awakai farare da jajaye. Da wannan sana'o'in yake riƙe da matarsa da kuma ƙannansa, da shi ya biya wa Ummi kuɗin makarantar koyon aikin jinya na garin Tsafe, sai sun samu hutu take zuwa gida. A lokacin ne ya haɗu da abokin arziki irin Bello. Da shawararsa da taimakonsa suka koma garin Gaya da zama, suka samu matsuguni. Kanar Salahuddin har Bungudu ya koma neman Ummi, da tambaya da kwatance aka faɗa masa sun tashi sun yi ƙaura, da ƙyar ya samu wanda ya san inda suka koma. Har Gaya ya je ya samu Sunusi akan maganar ya ga Ummi yana so ya aure ta. A lokacin bata nan, tana makarantar Tsafe. Shi kuma Kanar Salahuddin lokacin yana cikin Zaria a cikin barak ɗin Basawa da zama ne. Ya dawo kusa da gida, daman ga iya ta matsa ya yi aure, tunda har Hayatu ya yi aure, Atika daman tuni aka aurar da ita. Gaba ɗaya sai ya susuce akan Ummi. Wannan dalili ne da kuma binciken da Sunusin ya yi ya fahimci Kanar Salahuddin nagari ne. Hakan yasa ya ce ya bashi ƙanwarsa Zaliha, amma tana makaranta sai ta dawo gida. Haka ko aka yi, Ummi na dawowa yayin Sunusi ya same ta da maganar, bata yi gaddama ba. Tun da ganin yadda yake faɗi tashi a kansu, ganin farko da Ummi ta yi wa Kanal ta aminta da shi, suka fara soyayya cikin aminci. Sai dai da ya kai maganar wajen iya, sai ta ki aminta da maganar, ta ce auren gida zai yi kamar yadda sauran 'yan uwansa suka yi, shi kuma ya ce duk duniya idan ba Ummi ba, ba zai auri kowa ba. Babu shawarar iya ya samu dangin babansa da maganar, su kuma suka mara masa baya ba tare da sanin iya ba, suka je Gaya suka nema masa auren Ummi, kuma aka ba su. Sai dai kawai suka dawo da magana. Tun wannan abin iya ta fara kiyayya da Ummi, tana ganin ita ce silar da Salahuddin ya fara gaddama da ita, sannan uwa uba ga Hashima a gefe yana faman zuga ta shi da Atika. Shi dai Hayatu babu ruwansa, duk inda ta faɗi sha ne a wajensa. Auren wata 2 aka sanya aka yi aka gama, har aka ɗaura auren aka kawo Ummi babban gidan su Kanal, aka yi mata masauki a ɗakin iya domin kwana 4 za su yi mijinta ya ɗauke ta zuwa Zaria, lokacin saura wata 5 ta gama karatunta. A wannan kwanakin Ummi ta gasgata iya ba ƙaunarta take yi ba, hankalinta ya matuƙar tashi. A lokacin an samu shigowar wayar hannu, ta wayar Kanal ta ara ta kira Yaya Sunusi, ta labarta masa halin da take ciki, shine ya wanko kafa ya zo har Gaya. Ya duka a gaban iya yana roƙonta, sannan ya gaya mata Ummi ba ta da kowa, babu uwa babu uba, sannan ba wasu cikakkun dangi ne da su ba.
Ta yi haƙuri ta sanya ma wannan auren albarka. Iya saboda kwarjinin Yaya Sunusi da kuma baiwar iya sarrafa harshe har ta saka ma auren albarka. Shi kuma wannan karamcin na Iya yake dubawa, har yau duk abin da take yi ba ta taɓa bashi haushi. Ummi ta fara zama a barikin sojoji na Zaria a Basawa cikin aminci, ita da mijinta mai santa. Sati 3 suka yi, ya shirya ya maida ta makaranta. Idan ya samu lokaci yana zuwa ya ganta. Suna jarrabawar gamawa ta samu cikinta na fari. Da ƙyar da suɗin goshi ta ƙarasa jarrabawar. Daga Tsafe Gaya ta koma gidan Yaya Sunusi domin bata faɗa wa Kanar ranar za su gama jarrabawar ba. Tana ko zuwa Gaya kamar ciwo na jira ta fara amai da zazzaɓi har da su kwanciya a asibiti. A can ne aka tabbatar tana da shigar ciki wata 3. Murna wajen Kanal baki ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Haka yasa da Ummi ta ce za ta zauna a gida bai hana ta ba. Sai dai ya je Lere ya sanar da su Iya. Atika ziga ta tai ta ce Ummi ta dawo gaban Iya ta kula da ita. Aiko yana dawowa Iya ta murje ido ta ce ga yanda za a yi. Bai da yadda zai yi, da ya faɗa wa Yaya Sunusi bai nuna ya damu ba, sai ma Ummin ce ta damu. Ganin haka ya sa matar Yaya Sunusi da suke kira da Umma ta ce su tafi da Zuwaira wacce ta yi kandi tana gida. Sai Yaya Sunusi ya amince, amma bayan Kanal ya tabbatar masa bai da matsala. Ko da Ummi ta koma gaban Iya da rainon cikinta, Iya bata yi murna ba ganin har da Zuwaira, tunda a wannan lokacin Iya da Zuwaira ba sa shiri, saboda Zuwaira ta fi Ummi baki. Sannan tun tana budurwarta bata cika ɗaukar raini ba. Idan Iya ta faɗi ɗaya za ta maida mata 20 ne. Sannan ko Atika idan ta zo gidan suna gogawa ne, da Iya ta gaji ne ta ce kana ya tattara su ya maida su, ita ta gaji. Cikin Ummi na wata 5 ta koma gidanta da ke Zaria, ita da Zuwaira tana taya ta wasu ayyukan. Haihuwar Saifuddin ya zo da wani buɗi da tarin alkhairi. Ya kuma ga soyayya da ƙauna a wajen iyayensa, sannan hatta da Iya, haihuwar Saifuddin ya sassauta ƙyayyarta ga Ummi. Can gida Gaya ta koma, Umma ta yi mata wankan jego, duk da ba haka Iya ta so ba. Sai dai wannan karan har lelanta bai goyi bayan Ummi ta zo Lere ta yi jego ba, wato Hashimu, shi yasa ta yi shiru da bakinta. Sai dai kafin su gama wanka Iya bata san adadin zuwan ta Gaya ba. Saboda Saifuddin da Kanal ke matuƙar so, shi yasa ya saka masa irin sunansa, wato Saifuddin Salahuddin kenan. Ummi dai a gaban mutane tana wa Saif alkunya, ba ta iya ɗaukansa sai dai idan ba kowa saboda kunya. Sannan tun wata rana da suka je Lere yana kuka ta riƙe shi tana jijjiga shi tana kiran sunansa. Iya ta yi mata tas ta ce ba ta da kunya, tana wa ɗan faru wasa har tana kiran sunansa. Wannan shine mafarin da Ummi ba ta kiran sunan Saifuddin sai dai ta ce masa yaro. Mafarin zaman Zuwaira a hannun su Kanal kenan. Ya riƙe ta ya saka ta a makaranta, ita kuma Ummi jarrabawar ta fito kuma ta yi kyau. Kanal ya yi mata alƙawarin nema mata aiki a cikin asibitin barikin su, duk da ita ba soja bace amma ai matar soja ce. Saifuddin na da wata 11 yana tafiyarsa ko ina, Kanal ya samu ƙarin girma da sauyin wajen aiki, aka mai da shi barak ɗin Jaji. Can suka koma, ita kuma Zuwaira tana Kano, a can ta yi aure har ta fara karatunta a Sa'adatu Rimi College. Sun koma Jaji ba daɗewa, Kanal ya shiga ya fita, Ummi ta fara aiki da asibitin barak ɗin a matsayinta na matar soja, sannan kuma da albashinta mai tsoka, duk dalilin jajircewar mijinta wanda har gobe bata daina kukan mutuwarsa ba. Wani ƙarin baiwa ta Ubangiji, Saifuddin na da shekara 3 a duniya ta samu cikin Sadiya, cikin bai bata wahala kamar na yaro ba. Har cikinta na wata 9 tana zuwa aikinta, ranar ma da ta haihu a wajen aikinta ne ta haihu, sai dai kawai aka kira Kanal aka faɗa masa matarsa ta haihu a barak. A barikin Jaji aka sha sunan Halimatu Sadiya wannan karan. Sannan Iyami da ke matsayin kakarsu ya Sunusi ya ɗauko ta daga can Bungudu. Tana zaune da su, ita ce ta zo ta zauna da Ummi har ta gama wankanta, sannan ta koma Gaya. A lokacin Zuwaira sun samu hutu ta zo, sai wahalar ba ta yi wa Ummi yawa ba. Saifuddin a nursery school ɗin da ke cikin barak ya fara karatunsa. Sadiya ma da ta tasa sai aka saka ta suna zuwa tare. A lokacin har Ummi na ci gaba da kulawa da 'ya'yanta da mijinta da aikinta, tana kuma samun ƙwarewa. A lokacin ne Kanal ya bar ta ta koma makaranta ta ɗora HND ɗinta akan midwifery. Sai dai tun kafin ta fara, Iya da ta ji labari ta ce bata amince ba. Ta yaya za ta tafi gantalin karatu ta bar yaranta ina? Ya Sunusi shi ma da ya ji bai goyi baya ba, shi yasa sai Ummi ta haƙura ta ci gaba da aikinta kawai. Babu yadda Kanal zai yi, shi ma sai ya haƙura. Saifuddin na da shekara 6, Sadiya kuma 3 da wani abu. Kanal ya samu ƙarin girma da muƙaminsa na Kanal. A lokacin cikin barak ɗin Kaduna suka koma da zama. Lokacin rayuwa ta yi kyau sosai, kuɗi da jin daɗi sun zauna.
Kanal kusan duka shine hadiman 'yan uwansa har da na 'yan uwan Ummi. Saboda suka bar Jaji, sai ta haƙura da aikin, ta zauna tana kulawa da 'ya'yanta da ba su tarbiyya. Mutuwa ita ce ta yanke wannan zaman jin daɗin. Kanal ya rasu Saifuddin ya da shekaru 10 a duniya, yayin da Sadiya take da shekaru 7. Sakamakon haɗarin mota daga Kaduna zuwa Zaria, sai gawarsa aka kawo. Ummi ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. A Lere aka yi jana'izarsa, sojoji ne suka raka shi makabarta. Da ƙyar aka bari Iya ta ganshi, ita da Ummi suka yi masa addu'a. Saif ya san babansa ya rasu a lokacin. Sadiya ce dai take bin mutane da kallo. Zuwaira ta zo da ɗanta Mujahid, wanda tsakaninsa da Saifuddin shekara ne da watanni. Tun bayan 7 Ummi ta san ta yi rashi, domin zama na musamman Iya ta shirya akan Ummi za ta ba su Saifuddin idan Kanal ya yi 40 da rasuwa. Da wannan baƙin cikin ta koma Gaya da zama. Tana ta kabarta, ya Sunusu da Umma na faman bata baki ganin yadda ta damu. Hakan yasa ya je Lere da kansa ya roƙi Iya ta bar wa Ummi Sadiya sai su ɗauki Saif, ganin girmansa yasa ta amince. Haka kuwa aka yi, tana fita ta kaba Iya ta karɓe Saifuddin, sannan an raba gadon Kanal. Hukumar soja ta ƙasa ta kawo kuɗaɗe masu yawa ga iyalan mamacin, sannan ga gonakin Kanal da shanayensa wanda ya gada. Su aka bar Sadiya da Saifuddin, kuɗi kuma aka raba da Iya da Ummi, sauran kuma na su Sadiya ne da Saif. Saifuddin a garin Lere ya rayu, ya yi kukan raba shi da Ummi da Adda Sadiyarsa, ƙanwarsa, abokiyarsa, sai dai babu yadda ya iya, dole ya saki jiki, domin ko mutuwa zai iya ba za ta bar shi ya koma Gaya ba, sai kawai ya mai da hankali a karatunsa, inda ya tafi makarantar kwana da ke Kafancan. Ya ci gaba da makarantarsa, da yake yana aji 5 ne Kanal ya rasu. Saifuddin tun fara karatunsa mai ƙwazo ne. Duk gasar da makaranta za ta saka da shi ake zuwa. Saifuddin Salahuddin Lere shi ke ɗaga musu martabarsu tun a waɗannan shekarun nasa, malamai da ɗalibai suka shaida ƙoƙarinsa da hazaƙarsa. Uwa uba kuma gana ce irin na babansa wanda ya yi gado, idan ya duƙufa a kan littafi to fa sai ya gano shi. Iya alfahari take da shi matuƙa, tana kallon sa ne kamar mahaifinsa. Sau da dama a wajen Iya Saifuddin ya samu labarin ƙuruciyar mahaifinsa da gwagwarmayarsa. Duk inda aka yi hutu yana zuwa Gaya wajen Ummi, wacce ta koma tana ɗora HND ɗinta a Tsafe inda ta yi diploma ɗinta. Sai ta samu hutu take zuwa gida. Sadiya kuma tana tare da 'ya'yan Sunusi. An saka ta a makaranta, Umma na kulawa da ita, ba ta da wata damuwa. Rayuwa na ci gaba da gangarawa, Ummi ta zo ta gama karatunta, ta zama cikakkiyar ungozoma. A lokacin aiki baya wahala, sai ta samu aiki a asibitin da ke garin Gaya. Allah ya taimake ta, ba a yi nisa da ita ba ta fara aikin ta cikin kwanciyar hankali. A lokacin ne manema suka yi mata ca, ita kuma ta ce ba za ta ƙara aure ba har abada. Tun ya Sunusi baya magana har ya fara yi mata maganar aure, domin ya ce tana da ƙuruciyarta, bai dace ta zauna haka ba. Ummi dai ta dinga zillewa har sai da Kanal ya shekara 7 a ƙasa sannan ta yi aure, shi ma saboda ya Sunusi ne, kada ya ce ta ƙi jin maganarsa. Wani lauya ta aura da ke aiki a Supreme Court na garin Abuja. Shi ɗin haifaffen Suleja ne, Banufe ne, sai dai yana da tarin nagarta. Ya zo ya gaida matar wani makocinsa da aka kashe mijinta, to matar ‘yar Gaya ce, sai kawai ya ga Ummi a asibitin da take aiki. Ya koma makale mata, ya ce ya taɓa yin aure, matar ta rasu wajen haihuwa ita da abin da ke cikinta. Lokacin da labarin auren Ummi ya je Lere, Iya kuka ta saka tana faɗin Ummi ta ci amanar Salahuddin, duka duka yaushe ya rasu da har za ta yi aure. Ire-iren waɗannan maganganun na Iya sun saka wa Saifuddin jin haushin Ummi, tunda lokacin suna shirye-shiryen zana jarrabawar gama sakandare ne. Har Ummi ta tare a gidan mijinta da ke Abuja, Saifuddin bai je ba, sai daga baya da Mama Zuwaira ta je Lere ta samu Saif ɗin suka yi magana. Ya gaya mata abin da Iya ta dinga faɗa, ita ce ta lallashe shi sannan ta ɗauke shi ba da izinin Iya ba sai Abuja. Ya je ya ga Ummi da addansa, da barista ya ce ta ɗauko ta zai riƙe ta cikin amana, sai hankalin Saif ya kwanta. Nan Mama Zuwaira ta bar su shi da Mujahid ta koma Kano za su yi wa Ummi hutu. Ta ji daɗi sosai, shi kansa barista ya ji daɗin haka, zai kwashe su ne ya fita park. Ya siya musu wannan, ya siya musu wancan. Nan da nan suka saki jiki da shi, har gobe Saif na jinjina karamcin wannan bawan Allah. Tare suka fara karatu da Mujahid a Jami'ar Bayero da ke Kano, amma ba course ɗinsu ɗaya ba. Shi Mujahid kwamfuta yake karantawa, yayin da Saifuddin yake karanta Turanci saboda ra'ayinsa ne wannan. Tun fara karatunsa dama bai yi laushi ba, kaf department ɗinsu babu wanda ya kama kafarsa a ƙoƙari da naci akan abin da ya sa wa gaba. Mujahid ma na da ƙoƙarinsa, sai dai bai kai Saifuddin ba. Lokacin da suka gama digiri ɗinsu na farko, Saifuddin ya je ya yi jarrabawar scholarship da jihar Kaduna ke tallafawa matasanta masu ƙoƙari irinsa, kuma ya ci. Yana gama service ɗinsa aka tura shi Stanford University inda ya haɗa masters ɗinsa.
Kafin tafiyarsa ne Ummi ta haifi Zainab, suna kiranta da Lala. Sannan yana can bai dawo ba ta ƙara haihuwar Ziha Samina. Domin daga masters ɗinsa gwamnati ta bashi damar haɗo PhD ɗinsa a kan literature. Allah sarki, yana can ya ji rasuwar Baba Barista, babu ciwo babu komai, daga dare zuwa safiya. Daman ya samar wa Ummi a asibitin gwamnati da ke Unity Hospital and Maternity da ke garin Abuja. Iyayensa masu karamci ne sosai, ba su ƙwace su Lala ba, sai suka bar mata ganin ta fara aiki, sannan kuma tana da rufin asiri. Sannan wajen rabon gado su Lala sun ci gidan da take ciki. Hakan yasa Yaya Sunusi ya ce ta yi zamanta a nan ta ci gaba da aikinta. Mama Zuwaira ma baban su Mujahid ya rasu bayan ta ƙara haihuwar Saudat. Sai ta barta a can hannun wan babanta, ita kuma ta dawo gidan Yaya Sunusi wanda tuni ya ƙara aure, matansa guda biyu ne, sannan kuma ya samu rufin asiri sosai fiye da baya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.